الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, muna mu kowa gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa ta gabata, mun haɗu a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da masallacin Tudun Wada na El Lilo domin karatuttuka da ake kawowa na bayan sallah na goron sallah. Yau da ikon Allah, Allah ya sa ya kaddara babban malaminmu a Sheikh Yahya Muhammad As-Salafi shi zai gabatar mana da muhadara yau. Kuma taken muhadarar, kamar yadda ba a sanar ba, insha Allah za a ji daga bakinsa. Muna wa malam barka da zuwa, muna wa malam fatan alheri. Allah Ubangiji ya sa abubuwan da malam zai faɗa mu fa'idantu da su kuma mu amfani da su. Madaukakin sarki Allah ya taimake mu. Zan ba malam abun magana ba tare da ɓata lokaci ba, malam ya shiga kai tsaye ga ainihin muhadarar. Akarmakallah, bismillah.
Na'am, yau date. Ramadan. A Shawwal kenan sun ce. Bakwai ko? Yawwa, alhamdulillah, yawwa. Na'am, bakwai ko? Eh, bakwai ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 7 ga watan Shawwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Mai shekara ta 2021 miladiya. A yau Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya kawo mu wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Tudun Wada, wanda ya fi shahara da masallacin 'Yan Lilo. A taken muhadarar da za mu yi yau shine zunubai su ne sababin uquba. Wato abin nufi a nan wajen, idan musulmi suka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana ta jaraba su ta hanyoyi daban-daban, yana jaraba su da yunwa, yana jaraba su da tsoro, yana jaraba su da ainihin nau'i daban-daban na ainihin jarabawa. To wannan jarabawan da Allah ta'ala ke jaraba su da shi ba wai yana zuwa a banza ba ne. Akwai dalilin da ya sanya Allah ta'ala ke jaraba su da wannan. To shine dalilin da ya sa muka ce za mu tattauna kan wannan maudu'i a mahanga na sunna saboda muhimmancinsa. Mutane da yawa sukan ga irin jarabawan da muke fuskanta a wannan ƙasa tamu, jarabawa wanda a da can ba ma fuskantar irin wannan jarabawa ɗin. A da can Najeriya ƙasanmu ƙasa ce wacce take ana cikin kwanciyar hankali da walwala. Najeriya ƙasanmu ƙasa ce wacce ainihin wato ana cikin ainihin ƙoshi, mutane ba sa fuskantar yunwa, ba sa fuskantar tsanani na rayuwa. To saboda haka menene mahanga na sunna dangane da wannan al'amari? Saboda Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya ce mana idan mun ga wani abu ya taso To ya kamata idan muna so mu warware wannan matsala, to lallai mu mayar da wannan al'amari zuwa gare shi. Allah ta'ala yana cewa wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Wato duk wani saɓani da kuke yi kowane iri ne, to hukuncin wannan saɓani yana nan zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. A wata aya Allah subhanahu wata'ala ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Allah ya ce idan kuna saɓani, kuna jayayya dangane da wani abu, shin kuna jayayya ne kan aqida, ko kuna jayayya ne kan ibada, ko kuna jayayya ne kan mu'amala, ko kuna jayayya ne kan suluki, farudduhu ila Allahi war rasul. To ku mayar da wannan jayayya zuwa ga Allah da manzansa. Amma fa da sharadi, sharadin shine in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan kun kasance kuna imani da Allah da rana ta ƙarshe. Kenan mutumin da idan al'amari ya taso masa kullum zai ringa waiwayawa zuwa ga Alƙur'ani, kuma zai ringa waiwayawa zuwa ga hadisi, to lalle wannan mutumin yayi imani da Allah kuma yayi imani da rana ta ƙarshe. Kuma idan muna so mu rayu rayuwa wacce take mai daɗi, to lalle ya kamata mu koma zuwa ga Alƙur'ani da sunna. Saboda Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasul iza da'akum lima yuhyikum. Ya ku wanda kuka yi imani, ku amsa kiran Allah kuma ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan sun kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Kenan idan muna bin maganan Allah da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amuran mu, to lalle za mu samu rayuwa mai daɗi. Allah ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk mutumin da ya aikata aiki mai kyau, shin namiji ne ko mace, da sannu za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Wala najziyannahum amalahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kuma da sannu za mu saka musu da aikin su da mafi kyawun abin da suke aikatawa. To saboda haka cewa da muka yi, idan Allah ta'ala ya jarabe mu, wannan jarabawa baya zuwa a banza. To muna so mu tattauna wannan a mahanga na sunna. Wato malamai na tarihi sun kawo tarihin Umar dan Abdulaziz daga cikin ainihin khalifofi na musulunci. Allah ta'ala ya masa rahama. A lokacin da ainihin khalifanci ya dawo zuwa gare shi, bayan a lokacin wasu daga cikin Banu Umayya sun jagoranci shugabanci kuma sun yi kurakurai, sai Allah ta'ala ya bayar da wannan shugabanci zuwa ga Umar dan Abdulaziz. To a lokacin da Allah ya bashi wannan shugabanci, khalifanci ya dawo zuwa gare shi, sai ainihin Umar dan Abdulaziz sai ya cire, akwai wani commander, wani daga cikin wato shugaban security, chief security officer na ainihin Umar dan Abdulaziz. To a lokacin nan Umar na hawa, sai Umar ya cire shi. Dama shine yake zamantowa security officer na ainihin sauran khulafa, sauran masu mulki. Shi yana hawa sai ya cire shi daga kan mulki, ya ƙwace ainihin mukamin. A lokacin nan, nan take wato sai ya cire shi. Da aka tambaye shi dalili, aka ce me ya sanya wannan ka cire shi, alhali shine yake zamantowa shugaba na ainihin tsaro ga duk masu mulki gabaki ɗaya. Shine sai Umar ya ce dalilin da yasa na cire shi saboda ya kasance yana zurfi, yana wuce gona da iri wajen zubar da jinin mutane. Sa'an nan kuma yana bin umarnin shugabanni ko akan saban Allah ne. Idan shugabanni suka ce masa ka zubar da jinin wane, ko suka ce masa ka kashe wane, nan take zai zubar da jinin wane kuma ya kashe wannan wanan. To saboda haka sai Umar yake cewa to wannan ba mutumin kirki ba ne, Duk mutumin da za a umurce shi ko da da saɓon Allah ne, sai ya zamanto ya yi biyayya ga wanda ya umurce shi. Ai an ce inna da'a fil ma'ruf, an ce da'a ana yin shi ne kawai a inda ya dace da shari'a. To nan take sai Umar ya cire shi. Kuma wannan bawan Allah tsakanin shi da Umar akwai ainihin alaka na dangantaka. Shi dan uwan Umar ne, dan Abdulaziz na ainihin jini. Amma kuma duk da haka bai yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya cire shi. Da ya cire shi sai ya zo ya musanya shi da wani mutum ma'abocin addini da tsoron Allah. Shi ne yake cewa Allahumma inni qad wada'tu laka Khalid bin Rayyan, Allahumma la tarfa'ahu abadan. Yace ya Allah, haƙiƙa na ƙasƙantar da wannan mutumin Khalid bin Rayyan, na ƙasƙantar da shi. Ya Allah, kada ka ɗaukaka shi har abada. Me yasa? Yace abin da yasa nace kada ka ɗauka shi har abada, mutum ne azzalumi, mutum ne wanda yana bin umarnin shugabanni ko da akan saban Allah ne. Sa'annan sai ya dubi fuskokin ainihin wato sojojin gaba ɗaya. Da ya duba sai ya kira wani mutum, ana kiran wannan mutumin Amr bin al-Muhajir al-Ansari. To sai ya kira wannan bawan Allah. Da ya kira wannan bawan Allah sai ya ce masa wallahi innaka lata'lamu ya Amr annahu ma baini wa bainaka qaraba. Yace lalle ka sani ya kai Amr, tsakanina da kai babu wani zumunci, kai ba dan uwana ba ne na jini, illa qarabatul islam, babu wani alaka tsakanina da kai sai dai alaka na musulunci kawai shike tsakanina da kai. Walakin qad sami'tuka tuksiru tilawatal qur'an wa ra'aytuka tusalli fi mawdu'in tazunnu alla yaraka ahad. Yace abin da yasa na ɗauke ka ka zamanto chief security officer nawa, ya ce na ji ka kana yawan tilawan alqur'ani, kana yawan karatun alqur'ani, kuma na ga kana sallah, kana sallan dare, kana yin nafilfili a ɓoye a wani wajen da kake ganin kai a ganin ka ba mai kallon ka, kana samun wani waje ka ɓoye kana bautan Allah a wannan waje. To wannan ya nuna kenan wannan sallah da kake yi da wannan karatun Qur'ani da kake yi kana yi ne saboda Allah. To wannan shine dalilin da yasa na zaɓe ka. Saboda haka fara'aituka tuhsinu sala, sai na ganka kana kyautata sallah, ka iya sallah. Wannan shine dalilin da ya sanya na zaɓe ka. Wa anta rajulun min al-ansar, kuma kai kana daga kai mutum ne daga cikin ansar, wanda a ƙa'ida mu Banu Umayya ba ma naɗa wani mutum daga cikin ansar mu ba shi wani mukami na gwamnati. Domin kamar yadda kuka sani, Banu Umayya a lokacin da suke mulki babu wanda yake mulki a zamaninsu sai mutumin da yake ƙabilan Banu Umayya. To amma kuma Umar ɗan Abdulaziz sai ya naɗa wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah ba ɗan ƙabilan Banu Umayya ba ne, shi yana daga cikin ƙabilan Al-Ansar. Sai ya naɗa ɗan ƙabilan Ansar ya zamanto shine ainihin shugaba na ainihin sojoji. Wanda kada mu manta akwai wani bawan Allah Usaid bin Hudair. Wata rana shi mutumin Ansar ne, shi mutumin Madina. Wata rana ya kawo ziyara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ya ga manzon Allah yana raba ainihin mukamai na gwamnati, yana ta rabawa, ya ba wannan mukami, ya ba wancan mukami, ya ba wancan mukami. To a lokacin nan sai shi Usaid bin Hudayr sai yayi sha'awan shi ma a bashi mukamin gwamnati. Sai ya ce ya Rasulullah, ala tasta'miluni kama sta'amalta fulanan wa fulanan? Yace ya Rasulullah, shin ba za ka bani mukami na gwamnati ba kamar yadda ka ba wani da wani mukami? Sai manzon Allah ya yi shiru. Sannan sai manzon Allah ya buɗe bakinsa mai albarka yake cewa innakum satalqauna ba'di asra fasbiru hatta talqauni alal haud. Yace lalle ku mutanen Madina za ku gamu da ainihin babakere bayana, ku yi haƙuri har sai kun gamu da ni a tafkin Alkausara. Abin da yake nufi da babakere, wato za a yi mulki babu kabila, babu mutanen Madina gaba ɗaya a ciki. Saboda haka idan kun ga an yi mulki babu ku, ku yi ta haƙuri, kada ku ce za ku ɗauki makami, kada ku ce za ku yi zanga-zanga, kada ku ce za ku yaƙi wannan gwamnati ko za ku yi tawaye. A ku yi haƙuri har sai kun gamu da ni a tafkin Alkausara. Kaga sai manzon Allah kamar yayi ishara gare shi cewa bayan rasuwansa wato za a samu gwamnatoci wanda wa'annan gwamnatocin gaba ɗaya wato za su yi babakere, ya zamanto tuwo na maina, wato zai zamanto gwamnati ne na ƙabila guda ɗaya kawai. Ina fatan gane, kamar a ce yanzu a Najeriya sai a samu ƙabilan Kanuri ko a samu wata ƙabila a Najeriya kawai ta hau gwamnati, ya zamanto duk wani mukami na gwamnati gaba ɗaya ana sanya kawai mutumin wannan ƙabila ne kawai. To wannan shine abin da manzon Allah ya gaya ma Usaid bin Hudayr. Saboda haka za ku gamu da babakere bayana, ku yi haƙuri har sai kun gamu da ni a tafkin Alkausara. Kuma tabbas ɗin bayan annabi ya rasu, wato Banu Umayya da suka yi mulki wajen shekara 100 da wani abu, gaba ɗaya ba su taɓa sanya wani mutum ɗan wata ƙabila ba. To amma kuma Umar ɗan Abdulaziz a lokacin mulkinsa sai ya sanya wannan mutumin ya zamanto chief security officer, alhali kuma shi ba Banu Umayya ba ne, shi ɗan ƙabilan Ansar ne shi. To kaga Umar ɗan Abdulaziz ya nuna cewa shugaba ne mai adalci, kuma shugaba ne wanda baya ɓangaranci, baya ƙabilanci, baya kaza misali. To saboda haka sai ya bashi wannan mukami. To yanzu menene tunaninmu da a ce shugabanni masu mulki a wannan zamanin a ce za su bi wannan ka'ida? In za a ɗauki ɗan sanda a ce ba sai ya biya kuɗi ba. In za a ɗauki ɗan sanda, wato ba wai ana ɗaukan mutum ba ne kawai saboda ya san wani, ko kuma a ɗauke shi saboda mahaifinsa yana da wani babban mukami a gwamnati ko abin da ya kama da wannan. Za ka ga yanzu in za a ɗauki wani a soja, ko za a ɗauki wani a civil defense, ko za a ɗauki wani a wannan mukamai dai na security, za a ce mutum ya kawo 800,000 ko ya kawo miliyan 1, sa'an nan a ɗauke shi. To kaga idan an ɗauki wannan mutumin zai zamanto baya kishin ƙasa, tunda shi ma ba a yi kishin shi ba, shi ma sai da aka ce ya biya wani abu kafin a ɗauke shi aiki. To irin wannan shine matsalan da muke fuskanta a Najeriya. Wato matsalan da muke fuskanta a Najeriya shine in za a ɗauki ainihin jami'in tsaro, ba a ɗaukan jami'in tsaro a duba mai addini, ba a duba mai tsoron Allah, kawai ana duba mai kuɗi, in kana da kuɗin da zaka ba da rashawa, ko kuma mahaifinka ko ɗan uwanka wani babba ne a jami'a, babban jami'i ne a gwamnati, to a lokacin sai a ɗauke ka. Zai iya yiwuwa kai mutumin banza ne, zai iya yiwuwa kai baka cancanta ba, amma sai a ɗauke ka. To a nan sai ka ga an ɗauki mutum jami'in tsaro, amma kuma duk wani sirri na gwamnati yana zuwa ya gaya ma 'yan fashi, yana zuwa ya gaya wa ainihin 'yan kidnapping, yana zuwa ya gaya wa Boko Haram, yana zuwa ya gaya ma kaza. Saboda shi ɗin nan ya shiga ne don ya nemi kuɗi, ba ya shiga ba ne don yana kishi. Amma ka duba wannan bawan Allah, an ɗauke shi saboda an ga mutum ne mai yawan karatun Alƙur'ani, an ɗauke shi saboda an ga mutum ne mai yawan sallah, mutum ne mai tsoron Allah, aka ɗauke shi. Kaga da ana ɗaukan 'yan sanda da sojoji da civil defense da DSS da sauransu, da ana ɗaukansu a duba ainihin tsoron Allah, a duba ainihin tarbiyya, to da duk matsalan da muke fuskanta a Najeriya ba za mu fuskance shi ba. An fahimci wannan ai. To saboda haka sai Umar dan Abdulaziz sai ya naɗa wannan bawan Allah. Imamul Fasawi ya faɗa yana cewa, da kuma Ibn Asakir ya ruwaito ta hanyar Naufal bin Furat, yana cewa ma ra'aitu sharifan khamada zikruhu hatta la yuzkar mislahu. Yace ban taba ganin mutum mai daraja ba wanda ambatan shi aka manta, aka daina ambatan shi, aka manta da shi misalin wannan mutumin. Da wannan mutumin mutum ne shahararre, A cikin jami'an tsaro, saboda muguntan shi, wato an san shi da kyau a cikin jami'an tsaro. To amma kuma a lokacin da Khalifa Umar ɗan Abdulaziz ya cire wannan bawan Allah, sai ya zama to gaba ɗaya an daina ambatan shi, an manta da shi, kaman ba a taɓa yin irin shi ba. Hatta in kana nas yaqulun ma fa'ala Khalid, har ya zama to mutane suna cewa wai menene ya samu Khalid ne, gaba ɗaya an manta da shi. Shine ahayyun au qad mata, shin wannan mutumin yana raye ko ya mutu? Sannan Ibn Jarir ya ruwaito a cikin tarihinsa wasu daga cikin wa'azuzzuka na ainihin Khalifa Umar dan Abdulaziz, wato wa'azuzzukansa da yake yi ga gwamnoninsa. Idan ya naɗa gwamna, yakan yi masa wa'azi, yakan ce wa gwamnoninsa: la tadribanna mu'minan wala mu'ahadan saudan illa fi haqqin. Yana cewa kada ka bugi wani mumini ko kafirin amana, kada ka buge shi da bulala ɗaya sai dai akan gaskiya. Kaga shugaban ƙasa khalifa shi ke yin wa'azi ga gwamnoninsa cewa kada su yi zalunci, kar su zalunci musulmi, kar su zalunci ainihin kafirin amana, sai dai in har akwai haƙƙi. Wa hazar alƙisas, ka ji tsoron ƙisasi, in ka zalunci wani mutum gobe kiyama Allah ta'ala zai rama masa. Fa innaka sa'iran ila man ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Lalle kai zaka koma zuwa ga wanda ya san yaudara na ido, ha'inci na ido, da kuma abin da zukata ke boyewa, shine Allah. Wa taqra'u kitaban la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Da sannu zaka karanta littafi gobe kiyama wanda littafin nan baya barin ƙaramin abu ko babban abu face ya kididdige shi. To kaga irin wannan shugabanci shine shugabancin da ake so, ya zamanto shugabanni masu tsoron Allah, shugabanni masu adalci, shugabanni masu tausayin ainihin talakawansu. To kaga a wannan zamani Allah ta'ala sai ya jarabe mu, talakawa suna yawan kuka cewa har yanzu ba su samu ainihin irin shugabancin da suke so ba. Kullum talakawa suna kuka cewa shugabannin da suke mulkinsu ba sa ba su haƙƙinsu, shugabannin suna zaluntansu, shugabannin ba sa yin abin da ya dace da su. To idan muka ga shugabanni suna yin mulki sannan ba sa ba talakawa haƙƙinsu, shin menene dalilin da ake samun irin wannan? To malamai na ainihin tauhidi, na ainihin Ahlus sunna wal jama'a, suna cewa kullama istaqama al-abd ala shar'illah istaqamat lahu ad-dunya ala ma yanfa'uhu wa la yadurruhu. Cewa duk sanda bawa ya tsayu akan shari'a ta Allah, yana biyayya ga Allah sau da kafa, to duniya za ta tsayu a gare shi akan abin da zai amfane shi, ba zai cutar da shi ba. Kenan inda in mutane suna bin Allah, to Allah ta'ala zai sauwaƙe musu duniya, Allah ta'ala zai sauwaƙe musu lahira, zai zamanto duniya na biyayya a gare shi. An gane ai, idan kaga mutum yana rayuwa cikin duniya, kaga ainihin shugabanni wato suna zaluntar talakawa, ba sa biya wa talakawa ainihin bukatansu, to lalle ya kamata talakawan su sake dubawa, anya laifin ba nasu ba ne, anya ba su ba ne suke aikata abin da har yake janyowa Allah subhanahu wata'ala yake jaraba su, Allah ta'ala yake sauka musu da azaba. Shi ne yake cewa fadlan anis sawabil azim fil akhirah, ballantana kuma irin lada mai girma wanda mutum zai samu a lahira. Sannan waya sarallahu lahu kullu asir, Allah ta'ala idan bawa yayi biyayya a gare shi, Allah ta'ala zai sauwaƙe masa duk wani abu mai kunci. Wa khadamahu al-qarib wal ba'id, sannan makusanci da na nesa zai yi hidima a gare shi. In har mutum na biyayya ga Allah ta'ala, Allah zai sanya da makusancinka da na nesa zai ringa hidima a gare ka, yana sauwaƙe maka rayuwa. Wa kasurat fi mujtama'ihi alkhairat, kuma za a samu alkhairai da yawa za su yawaita a cikin ainihin taron jama'ansu.
Allah ta'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, yana tabbatar mana da wannan magana. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Allah yana cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da a ce mutanen alƙarya za su yi imani su kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkatu na ƙasa, za mu buɗe musu albarkatu daga ainihin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Walakin kazzabu, Allah ya ce sai dai sun ƙaryata Allah ta'ala, fa akaznahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da abin da suke aikatawa. Kenan sai Allah ya gaya mana da a ce sun yi imani sun kiyaye dokokinsa, Allah zai buɗe musu albarkatu, za su ringa cin ainihin albarkatun ƙasa cikin sauƙi, Allah zai buɗe musu. Amma tunda mutane sun kafircewa Allah, mutane sun koma suna shirka da Allah subhanahu wataala, mutane suna cikin ƙungiyar asiri, mutane suna yin tsafi, mutane suna yin luwaɗi, mutane suna yin auren jinsi, sai Allah ta'ala sai ya kama su da abin da suke aikatawa. Sannan a wata aya Allah yana ba mu labarin ahlul kitab. Allah yana gaya ma ahlul kitab cewa walau annahum aqamu Taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ya ce da a ce ahlul kitab sun tsayar da at-taura, sun yi aiki da at-taura da kuma injila da abin da aka saukan musu daga ubangijinsu, la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci ta samansu da kuma ƙasan ƙafafuwansu. Allah zai kawo musu arziki ta ainihin samansu, Allah zai kawo musu arziki ta ainihin ƙasan ƙafafuwansu, amma da sharaɗin me? Walau annahum aqamu Taurata, sharaɗi kenan, da a ce sun tsayar da attaura, sun yi aiki da abin da attaura ya ƙumsa, to insha Allahu Allah ta'ala ba zai wulaƙanta su ba, Allah zai buɗe musu hanyoyin arziki kuma ya sauwaƙe musu wannan hanyoyin arzikin. To kaga wannan yana nuna mana idan kaga Allah ta'ala yana azabtar da wasu mutane, to lalle yana azurta, yana musu azaba ne saboda abin da suka aikata na ainihin zunubi. Sannan wata aya ta fito ƙarara ta ƙara yin bayani dangane da wannan, cewa zunubi shine sababin uquba. Saboda haka ɗan mutane suka ga Allah yana musu azaba, to kowa ya je ya binciki aikinsa, kowa ya je ya gyara aikinsa, to sai Allah ta'ala ya tausaya mana, Allah ta'ala ya dawo ya biya mana bukatunmu. Allah yana cewa a cikin wata aya, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Wato duk abin da ya same ku na musibu, in kun ga musiba na ta samun ku, to wannan musiba yana samun ku ne fa bima kasabat aydikum, saboda abin da hannayenku suke aikatawa, wa ya'fu an kasir. Sannan duk da haka Allah mai tausayi ne, yana yin afuwa ga da yawa daga cikin abin da muke aikatawa. Domin da a ce Allah ta'ala baya yin afuwa, da Allah ta'ala tuni ya halakar da mu gaba ɗaya. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Da a ce Allah yana kama mutane da abin da suke yi na laifuffuka, da a ce Allah baya ɗaga mana ƙafa, da babu wani dabba da zai wanzu a doron ƙasa, da duk Allah gaba ɗaya ya kawar da mu. Amma Allah ta'ala yana yin afuwa ga da yawa daga cikin zunubinmu. Sannan a wata aya Allah yana gaya mana mutanen da suka halarci yaƙin Badar, mutanen da sahabban da suka halarci yaƙin Uhudu. Kowa dai ya san sahabbai mutanen kirki ne. Sahabbai sun yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, sahabbai sun karye a yaƙin Uhudu, sai Allah ya ba kafirai nasara akan musulmi. To kuma a ƙa'ida ya kamata in za a yi yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, Allah ya ba musulmi nasara. To menene dalilin da ya sanya wato kafirai suka samu nasara akan musulmi a yaƙin Uhudu? Sai Allah ya ba mu labari. Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani inna masazallahum shaytan bi ba'di ma kasabu. Allah ya ce lalle wa'annan da suka juya baya daga cikin ku suka gudu Ranan da jama'a biyu suka haɗu yaƙin Uhudu, jama'an kafirai da jama'an musulmi, inna mastazallahum shaytan bi ba'di ma kasabu. Kawai shaytan ne ya zamar da su saboda sashen abin da suka aikata. Kaga dai a babin imani ba mu kai sahabbai ba, ko ba haka ba? Yanzu a tambaye ka, da kai da sahabbai waye fi imani? Sai mu ce alam tara anna saifa yanqusu qadaruhu idza qila inna saifa amdamir al-asa. Shin baka gani ya kai dan uwa, takobi darajar shi yana raguwa? Idan ka ce takobi ya fi sanda kaifi, ka rage wa takobi daraja. Idan mutum ya kalli babban mutum sai ka ce wannan ya fi jariri ƙarfi, to ka rena wannan mutumin. Ina fatan gane. Sai ka ce ai malam wane, wallahi kana burge ni saboda ka fi jariri ƙarfi, to yana nuna kai lalle kai rago ne. Idan ka ce takobi ya fi sanda kaifi, to kana nuna kenan takobi ba shi da wani kaifi sosai. To saboda haka idan ka ce wai da mu da sahabbai wa fi daraja, to kusan an ma rage wa sahabbai daraja. Ina fatan gane wannan. To amma kuma ku duba sahabbai masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokinsa, amma a yaƙin Uhudu sahabbai sun karye. Me ya kawo karyewan? Sai Allah ya ce saboda sun samu zamiya ne. Dalilin samun zamiyan saboda sashen abin da suka aikata na ainihin zunubi, shi ya sanya Allah ta'ala ya ɗaura kafirai a kansu. Amma sai Allah ya ce walaqad afallahu anhum, haƙiƙa Allah ta'ala ya musu afuwa akan wannan abin da suka aikata. Sannan a wata aya Allah yana nuna mana cewa akwai kafirai da yawa da suka cutar da musulunci, Allah ta'ala kowanne ya kama shi da ainihin zunubinsa. Allah yana cewa fa kullan akhazna bi zambi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man agraqna. Allah ya ce kowanne daga cikin su mun kama shi da zunubinsa. Kaga Allah ya kama su ya musu azaba saboda me? Saboda zunubi. Ashe zunubi shine sababin ukuba. Allah ya ce daga cikinsu akwai wanda muka aiko mai da iska mai tsakonkwani, iska mai duwatsu. Daga cikinsu akwai wanda tsawa ya kama shi. Daga cikinsu akwai wanda muka shafe ƙasa da shi. Daga cikinsu akwai wanda muka nutsar da su gaba ɗaya a cikin rafi, kamar irin su Fir'auna. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyazlimahu, wato Allah bai kasance zai zalunce su ba. Idan kaga Allah ya saukar da azaba ga mutane, Allah baya saukar da azaba ga mutane saboda ya zalunce su. Yana saukar musu da azaba ne saboda me? Saboda zunubi. Ina fatan gane. In kaga Allah yana wa mutane azaba a duniya, yana musu azaba ne dan zunubi. Haka nan in Allah ya yi ma wasu azaba a lahira, ya musu azaba ne saboda zunubi. Wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah bai kasance zai zalunce su ba, sai dai sun kasance kawukansu ne suka zalunta. Ashe in kaga Allah ta'ala, da muna cikin ni'ima, da muna cikin kwanciyar hankali, muna cikin walwala, sai kaga Allah ya jarabe mu da tsoro, Allah ya jarabe mu da yunwa, Allah ya jarabe mu da firgici, to mu san cewa lalle akwai magana. An gane wannan ai. An ce ruwa baya tsami mai ruwa baya tsami banza. In kaga ruwa ya yi tsami, to akwai matsala. An gane wannan ai. Shine Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan saboda Allah ta'ala bai kasance yana canza ni'iman da yawa mutane ba, har sai mutane sun canza abin da ke tare da kawukansu. In Allah yawa mutane ni'ima na lafiya, ni'ima na wadata, ni'ima na ainihin aminci, sai kaga wannan ni'ima ya koma ainihin tsoro, ya koma yunwa, ya koma fargaba, to kasancewa lalle mutanen nan sun yi wani abu ne. Allah baya canza shi haka. A wata ayan Allah ya ce inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lalle Allah ta'ala baya canza abin da ke tare da mutane har sai mutanen sun canza abin da ke tare da kawukansu. Wa iza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la. Idan Allah yana nufin wasu mutane da mummunan abu, babu wanda ya isa ya tunkura wannan abu. Saboda haka ko mutanen ba za su samu kariya ba. An karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fuskanci sahabbansa.
Sai yake cewa sahabbai, ya ma'asharal muhajirin, khamsun izabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Yace ya ku taron muhajirin, akwai abubuwa guda biyar idan an jarabe ku da su, kai ina neman tsari da Allah kada ku riski wannan abubuwa guda biyar, inji manzon Allah. Wa'annan abubuwa guda biyar ina neman tsari da Allah, ina jin tsoro kada wa'annan abubuwa guda biyar su same ku. Ku roƙi Allah kada Allah ya jarabe ku da abubuwan nan guda biyar. Sai manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, lam tazharil fahisha fi qaumin hatta yu'linu biha. Yace alfasha bata taba bayyana cikin mutane ba. In an ce alfasha a nan wajen zina, luwaɗi, dan Allah ya kira zina alfasha. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya kira luwaɗi ma alfasha. Ata'atuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum lata'atuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa. Ko kaga Allah sai ya nuna wa mutanen Annabi Lut yana yin addu'a ga mutanensa, sai ya ce ata'atuna alfahishata, mutanen suna yin luwaɗi ne. Yace shin za ku ringa aikata alfasha wanda ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ba a taba samun ɗaya daga cikin mutanen duniya wanda ya riga ku yin wannan abu ba. A ce namiji yana saduwa da namiji ɗan uwansa, ku ka fara, ku ne ainihin salaf akan wannan al'amari. Innakum lata'atuna rijala shahawatan min dunin nisa. Lalle ku kuna saduwa da mazaje da sha'awa ku bar mata. Lalle ku mutane ne 'yan ta'adda. To saboda haka idan alfasha ya bayyana a cikin mutane, har ya zamanto mutanen nan sun ainihin bayyana da alfasha din, mutane ya zama suna yin zina a bayyane, mutane suna yin luwaɗi a bayyane, mutane suna auren jinsi a bayyane. Sannan ga irin abin da ake aikatawa na ainihin yin fyaɗe ga ƙananan yara. Ƙaramar yarinya 'yar wata 3, ƙaramar yarinya 'yar wata 6, a yi mata fyaɗe a cikin masallaci. Kaga irin wannan fyaɗe da gani ka san cewa ba wai fyaɗe ba ne na sha'awa, ka san fyaɗe ne na shirka, fyaɗe ne na neman duniya. Kaga ƙaramar yarinya, mutum yana ga 'yan mata da yawa, sai mutum ya tsallake su. Nan ba wai yana nufin wai cewa zina da 'yan mata ya halatta ba, haramun ne zina ta kowane ɓangare, amma kuma ai lalacewa ya kai intaha. Mutum zai yi zina sai ya koma yana yi da ƙaramar yarinya ai wata 3. Alhali akwai mata da yawa, akwai karuwai ma wanda mutum zai biya kuɗi ya je ya yi in shi ɗan ta'adda ne. Amma kuma kaga yana zina da ƙaramar yarinya, ya mata fyaɗe, ya lalata ta tana wata 3. Ka san lalle al'umma, wayannan al'umma sun kai gaya wajen neman duniya. Garin neman duniya ne aka fada cikin shirka, aka fada cikin ƙungiyar asiri domin ana so a yi kuɗi ko ana so a samu wani mukami a gwamnati. To shine manzon Allah ya ce idan har alfasha ta bayyana cikin mutane, har ya zamanto sun bayyana da ita, illa fasha fihim ta'un, face annoba ta yaɗu a cikin su. Za a samu annoba kala-kala za ta yaɗu cikin wannan al'umma. Wal auja allati lam takun madar fi aslafihim allazina madaw, da kuma ciwuka wanda ba a taba samun su ba fi aslafihim allazina madaw, a cikin magabatansu da suka gabata. Za a samu rashin lafiya kala-kala, babu su zamanin salafus salih. Sannan kuma sai manzo Allah yake cewa har ila yau dai, walam yanqusul mikyal wal mizan, mutane ba za su tauye ainihin mudu ba, ba za su tauye sikeli ba, illa ukhizu bisinin, face an kama su da fari. Idan ya zamanto mutane suna tauye mudu, suna tauye sikeli, za a kama su da ainihin mai, za a kama su da fari. Wa shiddatil mu'na, za a kama su da tsananin ɗawainiya. Za ka ga mutum yana samun albashi, amma albashin baya isansa. Mutum yana kasuwanci yana samun riba, amma kuma riban baya biya masa buƙata. Ɗawainiya ya yi yawa ga riban. Ka samu kuɗi, ka je ka sanya yaronka a makaranta, misali ka sanya yaronka a jami'a, ka samu kuɗi ka sanya yaronka a kasu, an ce ka biya 150. Nawa ne albashinka? Albashinka ƙila 40,000, kuma za ka kai yaronka jami'a 150 za ka ringa biya a cikin semester misali.
To shin ka a nan wajen ɗawainiya bai yawa ba? Kaga ɗawainiya ya yawa. Bayan nan ga biyan kuɗin haya. Biyan kuɗin haya nawa ne self contained yanzu? Karanci 100,000. Sannan in two bedroom ne, 150,000. Kaga ɗawainiya yayi yawa. Sannan kuma ga magana ga kuɗin abinci. Abincin shi ma yanzu yayi tsada. Nawa ake siyar da shinkafa yanzu? Shinkafa wanda ake siyarwa 6,000 a da, yanzu nawa ne? 20,000. Ɗawainiya bai yawa ba? Gashi kana samun kuɗin, amma kuma kuɗin na tafiya. Kai ma kanka zaka ce, wai anya ko ina da rariyan hannu ne? Anya ban da rariyan hannu kuwa? Naga kuɗin da nake samu baya yin albarka. To wannan shine idan mutane suna tauye mudu, mutane suna tauye skeli. Eh? In an ce tauye mudu a nan fa, tauye mudu a wajen karantarwa, in malamin islamiyya ne baka karantarwa yadda ya kamata. Idan ɗan kasuwa ne, shi ma ya san abin da ake kira tauye mudu. Idan shugaba ne, shi ma ya zama to baya yin adalci a ɓangarensa, ya tauye mudu a wajen mulkinsa. To Allah ta'ala zai jarabe mu da ainihin fari da tsananin ɗawainiya da kuma wajauri sultan, da zalunci na shugaba. Sai Allah ya shugabantar da wani shugaba wanda zai zalunce mu, yayi abin da ya ga dama da mu, kuma za ga muna jin tsoron shi. Idan shugaban ya zalunce mu, muna jin tsoron shugaban. Dole haka za mu yi ta biyayya ga shugaban bayan da muka iya. Kuma Allah ya yi haka ne don ya azabtar da mu saboda halayenmu ba su da kyau. An gane wannan ko? Kaga ashe kenan idan kaga Allah ya jarabi mutane da shugaba mugu ko da shugaba wanda yake azzalumi, to lalle mutanen nan su fara binciken kawukansu. Su ma kamar yadda al'allama Ibn Qayyim ya faɗa, ya ce ayyukanmu shine suke rikidewa su koma shugaba. Idan aikinmu na alkhairi ne, sai aikin ya rikide ya koma shugaba mai adalci. Idan aikinmu ya zamanto akwai matsala, sai aikinmu ya rikide ya koma shugaba azzalimi. Ibn Qayyim yayi bayani mai tsawo, mai son ƙarin bayani ya koma littafin Miftahu Daris Sa'ada, zai ga irin bayanin da Ibn Qayyim yayi akai. Sannan kuma yake cewa walam yamna'u zakata amwalihim illa mudi'ul qadar minas sama. Mutane ba su taba hana ainihin zakan dukiyansu ba face an hana musu ruwan sama. Idan mutane ba sa ba da zakka yadda ya kamata, sai Allah ta'ala ya hana su ruwan sama. Kaga idan aka samu matsalar ruwan sama, shi ma wannan kaga matsala ne misali. Walaulal baha'im lam yumdaru, da ba dan dabbobi ba, da ba za a yi musu ruwan sama ba. To wannan dama mahallu shahid a nan wajen da na kawo shine tsananin ɗawainiya da zai fuskance mu idan ya zamanto mun kauce wa dokokin Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma mu duba tarihin sahabbai a gurguje. Tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya san su wane ne sahabbai. In an ce sahabbai ba sa buƙatan wani ta'arifi. To sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, manzon Allah ya ware wasu mutane na musamman, dakaru masu yaƙin ƙasa. Annabi ya ware su. Annabi ya ware mutane 50 daga cikin dakaru. Kuma annabi ya shugabantar musu da ainihin Abdullahi bin Jubair. Annabi ya shugabantar da Abdullahi bin Jubair. Sai yake ce masa, ya ce masa, in ra'aytumuna taqdafuna at-tayr fala tabrahu makanakum. Annabi ya ce wa komanda din da kuma mutanen da aka nada su 50, ya ce idan kun gan mu tsuntsaye suna fusgan ainihin naman mu, to kada ku gushe daga inda kuke, ku tabbata inda kuke. Ko kun ji labarin an kashe ni, in ji annabi, ku tsaya inda kuke. Wa in ra'aytumuna hazamna alqaum wa awda'nahum fala tabrahu. Ko da kun ga mun samu nasara akan mutanen kafirai, an gane, mun tattake su, kada ku gushe daga inda kuke, ku tabbata a nan wajen. An gane wannan ko? Sai manzon Allah ya tabbatar da mutane 50 da kwamandansu akan dutse. Ya ce su riƙe ainihin kibiyoyi, su ringa ainihin cillowa daga kan dutse, kada su sauka a nan. Ko da sun ji labari musulmi sun samu nasara, ko da sun ji labari an samu nasara kan musulmi, kar su sauko. To a lokacin nan sai ana cikin yaƙi ɗin, sai ainihin musulmi suka fara samun nasara akan kafirai. Da suka fara samun nasara akan kafirai, Sai ainihin musulmi suka manta da maganan da manzon Allah ya faɗa. Sai ga musulmi nan, wallahi aka ce, wallahi ra'aytun nisa yashtadidna qarbadar khalakhiluhunna. Yace wallahi sai na ga mata suna ta sukuwa, mata suna ta gudu, har ainihin abin hannunsu, munduwansu ya bayyana, da kuma ainihin diddigensu duk ya bayyana gaba ɗaya, ƙaurinsu ya bayyana. Kaga wannan ya nuna sun kauce wa ƙa'ida, saboda mata sun hango ganima, sai mata suna gudu, ga ainihin abin kafa da abin hannu, ga kuma gwiwansu da ƙaurinsu duk ya bayyana, suna gudu, sun ɗaga ainihin tufafinsu saboda suna so su kwashi ganima. A lokacin nan sai ainihin mutanen Abdullahi bin Jubair, wanda manzon Allah ya ce musu su tabbata akan wannan saman dutse, su 50, sai suna cewa alganima, alganima, ai qaum, alganima, ya ku mutane, ga ganima nan, ku sako da kan dutse ya je a kwasu ganima. A lokacin nan suna ce sai suna cewa zuhara ashabukum fama tantazirun, mutanenku sun samu nasara, me kuke jira? Ku sako da kan dutse. A lokacin nan sai kwamandansu Abdullahi bin Jubair radiyallahu an sai ya ce musu, anasitum ma qala rakum annabi sallallahu alaihi wasallam, shin kun manta da abin da manzon Allah ya gaya muku ne? Cewa ko kun ji labari an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kun ji labari musulmi sun samu nasara, kada ku sako da kan dutse. Sai suka ce wallahi lana'tiyannahum, wallahi lana'tiyannahum. Suka ce wallahi mu sai mun je, wallahi sai mun je wajen mutane. Ya zamanto wannan komanda yana ta ihu yana gaya musu kada ku manta da maganar manzon Allah, saboda sun hango ganima sai suka manta da maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Nan take suna cewa falanusibanna minal ganima, da sannu za mu je mu kwashi ganima. A lokacin nan sai suka je suna kwasan ganima, suna kwasan ganima, sai Khalid bin Walid sai ya hango cewa ashe mutanen da ke kan dutse ba su da yawa, mutane 50 ne kawai. Sai ya juyo da rundunansa kawai, sai kuma suna ta kashe musulmi. A lokacin musulmi ba sai gudu, musulmi sai gudu suke ta yi. Sai ya zamanto babu wanda ya wanzu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mutane 12 kawai. Sauran sahabbai dai sun gudu gabaki ɗaya. A lokacin nan sai kafirai suka ainihin kashe musulmi 70, kuma sauran suka gudu. To a lokacin nan ainihin wato kaga su kuma a lokacin da aka yaƙin Badar, musulmi sun kashe kafirai 70, sun kama 70. Amma kuma a wannan yaƙi kafirai sun kashe 70 kawai daga cikin musulmi a lokacin nan misali. To kaga wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. To malamai suka ce menene dalilin da ya sanya bayan da can sahabbai suna samun nasara a wajen yaƙin, sai gashi kuma kafirai sun zo sun samu nasara akan musulmi? Aka ce abin da ya sa musulmi sun saba wa doka, sun saba ma umarnin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya nuna musu duk da cewa mutane ne masu tsoron Allah, mutane ne masu kiyaye dokokinsa, sai Allah ta'ala sai ya karya su a wannan yaƙi din. Allah yana ba mu labari a cikin Alƙur'ani yana cewa innal ladzina tawallaw minkum yawma taqal jama'ani inna masazallahum shaytan bi ba'di ma kasabu. Lalle wa'annan da suka juya baya suka gudu daga cikin ku sahabbai, ranan da ainihin jama'a biyu suka haɗu, kawai inna masazallahum shaytan bi ba'di ma kasabu, kawai shaytan ne ya zamar da su saboda sashen abin da suka aikata. Kaga wannan ya ƙara tabbatar da magana mu cewa zunubi shine sababin uquba. Kaga sahabbai dai ga sunan fiyayyin halitta, Allah ya musu azaba har ya karya su saboda wannan dalili. Sannan a wata aya Allah ke cewa walaqad sadaqakumullahu wa'adahu istahsunahu bi iznihi. Haƙiƙa Allah ya gaskata muku alƙawarinsa lokacin da kuke ta kashe kafirai da izinin Allah. Dan dama Allah ya alƙawarin zai taimaki musulmi akan kafirai. Allah yana cewa walaqad sadaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul galibun. Haƙiƙa kalmar mu ta gaskata ga ainihin bayin mu ainihin musulmai, a bayin mu ainihin manzanni.
Allah ya musu alƙawari cewa innahum lahumul mansurun, cewa lalle su ababan taimako ne daga Allah. Sai Allah ya ce wa inna jundana lahumul galibun, kuma lalle rundunanmu su ne masu samun nasara. A wata aya Allah ke cewa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lalle za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani a cikin rayuwar duniya da kuma ranar da ainihin taron jama'a za su tsayi gobe kiyama, za mu taimake su. To shine Allah ke cewa walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, haƙiƙa Allah ya gaskata muku alƙawarinsa na nasara, istahsunahum bi iznihi, lokacin da kuna ta kashe kafirai da izinin Allah, hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, har sai da kuka yi rauni kuka zo kuna ta jayayya game da umarnin manzon Allah. Annabi ya ce kada a sauko, kuka zo kuna jayayya, wasu na cewa a sauko, wasu na cewa kada a sauko. Kuna ta jayayya cikin umarnin manzon Allah. Wa asaitum, kuka saba ma Allah, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya riga ya nuna muku abin da kuke so shine nasara. Allah ya riga ya baku nasara akan su, kuka zo kuna faɗa akan ganima. Sai Allah ya ce minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai mai son duniya, akwai mai son ganima. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku akwai masu son lahira. Sai Allah ya ce summa sarafakum anhum, sannan daga baya sai Allah ya juyar da ku daga gare su, sai ya zamanto hankalinku ya koma kan ganima. Allah ya yi haka ne liyabtaliyakum, domin ya jarabe ku. An gane wannan ko? Kaga sai Allah ta'ala ya nuna musu yayi haka ne dan ya jarabe ku saboda kun yi laifi. Amma sai Allah ya ce wala qad afa ankum, lalle Allah ta'ala yayi muku afuwa. Inna Allaha zu fadlin alal mu'minin, lalle Allah ma'abocin falala ne ga mu'minai. To haƙiƙa kaga wannan aya ya nuna mana saban Allah yana da tasiri wajen azaban da Allah ke mana. To kuma a zunubai na talakawa yakan rataya har ga masu mulki ma. Za ga wani lokaci mai mulki mutumin kirki ne, idan talakawa suna yawan zunubi sai Allah ya toshe kwakwalwan shugaban, sai shugaban ya kasa yin adalci. An gane ko? Shugaban mutumin kirki amma talakawan mutanen banza. To idan shugaban ya zamanto mutumin kirki, talakawa mutanen banza, Allah yakan toshe kwakwalwan shugaban. Shugaban yana so ya yi adalci sai ya kasa sanin abin da yake adalci, sai ya kama aikata wani abu wanda yake shirme ne. Shi ya ɗauka cewa adalci yake wa talakawa, bai san cewa zaluntan talakawan yake yi ba. Kuma wannan ya faru ne saboda me? Ya faru saboda saban Allah wanda ainihin talakawan suke aikatawa. Kenan a nan wajen mu fahimta da kyau, wasu mutane masu cewa wai ana fara gyara ne ta ƙasa, akwai masu wannan fahimta, ana fara gyara ta ƙasa, ana fara gyara ta sama kai. Suna cewa wai sai shugabanni sun gyaru talakawa za su gyaru. Idan shugabanni suka gyaru, talakawa ya zama to ba su gyaru ba, to akwai matsala. Za ka ga cewa shugabanni sun gyaru, talakawa ba su gyaru ba, to sai ka ga shugabannin gyararrun sai lalacewan talakawan sai ya shafe su, sai su ma ya zamanto sun kasa yi wa talakawan adalci, sai su zamanto su ma kamar azzalumai din. An gane wannan ai. To saboda haka akwai Allama Ibn Kasir ya kafa hujja a cikin hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato wata rana yayi sallan asuba tare da sahabbansa. Da yayi sallan asuba tare da sahabbansa sai manzon Allah ya karanta suratul Rum. Da ya karanta sai manzon Allah ya kakare. Yana cikin karatun suratul Rum sai ya kakare. In ya karanta sai ya kasa karasawa. A lokacin nan wato ya kakare a wata aya. To a lokacin da manzon Allah ya idar da sallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu yalbisu alaina alqur'ana anna aqwama minkum yusalluna ma'ana la yuhsinuna alwudu. Cewa lalle qur'ani yana kakare mana, yana rikicewa a gare mu, saboda wasu mutane daga cikin ku a masallacin nan suna yin sallah tare da mu amma ba sa kyautata alwala. Suna yin sallah tare da mu amma ba sa kyautata alwala. Rashin kyautata alwalan nan sai ya shafi sallar manzon Allah, wanda manzon Allah shine shugaba, ba shine yayi laifin ba.
Wasu mutane ne a masallacin suke alwala ba daidai ba. Wato rashin kyautata alwalansu sai ya sanya sallan manzon Allah da ya samu matsala. Ina fatan gane, a nan wajen kenan zunubin talakawa yakan shafi shugabanni, har ya zamanto shugaban yana so ya yi adalci, mutumin kirki ne, amma kuma ya rikice ya kasa yi. Wannan hadisi a Shehu a wato al-Imam Nasiruddin al-Albani, Nasiru Sunna, ya ainihin hassana wannan hadisi a cikin Sifatu Salatin Nabi din shi, shafi na 110. Sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya kafa hujja da hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Ubada bin Samit radiyallahu an, kuma Imam Muslim ya ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa Ubada bin Samit radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a cikinmu domin ya ba mu labarin Lailatul Qadar. Manzon Allah ya fito yana so ya ba mu labarin daren Lailatul Qadar. Allah ya nuna masa wannan daren. Annabi yana murna zai zo ya gaya wa sahabbansa. Fatalaha rajulani minal muslimin, sai wasu mutane biyu daga cikin musulmai suka kama jayayya, suna fada. Suna cikin fadan nan sai manzon Allah ya je dan ya raba. Daga zuwa dan ya raba sai manzon Allah ya manta da wannan daren. Sai manzon Allah yake cewa kharajtu li ukbirakum, na fito dan in baku labari. Fatalaha fulanu wa fulan, sai wane da wane suka kama ainihin fada da juna. Farufi'at, sai aka ɗauke wannan daren a kwakwalwana sai na manta. Sai ce wa asa an yakuna khairan lakum, ina fata wannan daukewan ya zamanto alkhairi a gare ku. Sai ce faltamisuha fi tasi'a wa sabi'a wal khamisa, ku neme shi a cikin wato a cikin na tara da na bakwai da na biyar, wato 29, 27 da 25, ku nemi wannan dare a cikinsa. Kusan na ɗauko bayani kuma ina son ƙarasa da an ɗan ƙara mun lokaci ɗan kaɗan haka da Allah, saboda nan ƙarasa abubuwan da na zo da shi. Kusan inda nake so in kai na kusan kaiwa, amma an dakatar da ni, kuma ba gaya mun da ko awa nawa zan yi ba. Ya kamata da zan fara muhazaran sai a ce awa ɗaya ne cif, to ba faɗa ba. To ko zai yi wa ɗan ƙara mun ko minti ɗan bakwai haka in ɗan ƙarasa da Allah. To shine Imamul Baji, kun gane manzan Allah ya zo yana so ya ba da labarin wannan daren, amma suwa suka mantar da shi? Masu faɗa suka mantar da shi. To kaga zunubin wayancan mutane masu faɗa ɗin shi ya shafi wa? Shi ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zamanto ya manta da wannan daren. To Imamul Baji ya faɗa a cikin littafinsa Al-Muntaka lokacin da yake sharhin wannan hadisi, wato sharhi ne na ainihin Muwatta. Imamul Baji yana cewa wa qad yuznibul qaum az-zamba fatata'adda fi dunya uqubatahu ila ghairihim. Yace mutane sukan aikata zunubi sai ainihin wannan zunubi yayi ta'addanci zuwa ga waninsa a cikin duniya. Wasu mutane suna iya yin laifi sai musiban laifin ya tsallake daga gare su ya koma zuwa ga wasu mutane, sai ya zamanto zunubin da suka yi har ya shafi wasu mutane, azabansa zai shafi waninsa. Fayujza bihi man la sababa lahu fi zalika zab, sai a yi sakayya da shi da wanda ba shi da sababi a cikin wannan zunubi. Mutumin da bai yi laifi ba sai abin ya shafe shi. Wa amma fil akhirah, amma a lahira, fala taziru waziratun wizra ukhra. An gane, laifin wani baya shafan wani a lahira, amma a nan duniya fa laifin wani na shafan wani. Idan wasu mutane suka yi ta'addanci, in Allah zai saukar da azaba, azaban yana shafan mai laifi da wanda ba shi da laifi, sai dai gobe kiyama Allah ya rarrabe. Shi na Allah ke cewa wattaqu fitna la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda wannan fitina baya samun wanda ya zalunci shi kadai. Idan musiba ya zo yana shafan wanda suka yi laifi da wanda ba su yi ba a duniya, amma a lahira Allah ba zai kama mutanen kirki da wannan ba. To yaya idan ainihin shugabanni suna zaluntar talakawa, ta wani hanya talakawa za su tarbi wannan zalunci? Idan muna so shugabanninmu su daina zaluntar mu, muna so shugabanninmu su zamanto adilai, masu tsoron Allah, masu kaza masu kaza, ta yaya za mu yi? Shin za mu yi haka ne ta hanyar zanga-zanga?
Za mu yi haka ne ta hanyar ɗaukan makami mu ce za mu yaƙe su? Ko ta wace hanya ne za a magance zaluncin shugabanni amma hanga na ainihin sunna? To Alhassanul Basari, Allah ya masa rahama, yana cewa ilam afakalla anna jawral muluk niqimatun min niqamillahi ta'ala. Yace ka sani, Allah ya baka lafiya, lalle zaluncin shugabanni, zaluncin sarakuna masu mulki azaba ne daga cikin azaban Allah. A fahimci wannan, sarakuna in kaga suna zaluntar mutane, azaba ne daga cikin azaban Allah. Kamar Allah na so ya ce ku ɗauki izina ta hanyar zaluncin shugabannin ku, tuba ga Allah. Yace wa niqamullah la tulaqa bisuyuf. Yace azaban Allah ba a tarban shi da takobi. In Allah zai maka azaba, kada ka ce zaka ɗauki makami ka tarbi wannan azaba. An gane wannan? Wa inna ma tuttaqa wa tustadfa'u biddu'a. Wato ana iya kare wannan azaba ne, ana tunkuɗe shi da hanyar mai, ta hanyar addu'a. An gane? Kowa ya koma yana roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu, wa tauba, da kuma tuba daga zunubi. Duk mutumin da yake zunubi, shin shirka ne ko bid'a ne ko saban Allah ne, yayi sauri ya tuba. Wal inaba, da mayar da al'amura zuwa ga Allah. Wal iqla aniz dhunub, da ciruwa daga zunubi. Inna niqamallah mata luqiyat bisuyuf kanat hiya aqda. Yace lalle azaban Allah duk sanda aka tare shi da takobi, in Allah ya sauko da azaba sai ka ɗauki takobi wa zaka tara azaban Allah, to wannan azaba yafi yanke mutane, zai fi halakar da mutane. Ina fatan gane. Kyakkyawan misali, ku duba abin da ke faruwa a Syria. Da mutanen Syria suka gaji da zaluncin shugabanni, suka ɗauki makami suka ce za su tari wannan azaban Allah. Shin yanzu yaƙi shekara nawa ana yaƙi a Syria? Yaƙin ya tsaya. Mutanen Libya su ma sun tari azaban Allah da takobi. Shin sun iya ainihin maganin al'amarin? Yaƙin ya ci gaba, ya ƙazanta. Sai ce walaƙar haddasani Malik, ya ce Imamu Malik ya bani labari, in ji wato walaƙar haddasani Malik, Malik ya ban labari, Malik bin Dinar ka ya ban labari, annal Hajjaj kana yaqul, lalle Hajjaj ya kasance yana cewa ilamu annakum kullama ahadastum zanban, ku sani ya ku mutane, lalle ku duk sanda kuka kirkiro wani zunubi, ahadasa Allahu fi sultanikum uquba, sai Allah ya farar da azaba a cikin shugabanninku. Da zaran kun kirkiro wani nau'in zunubi, shi kuma Allah sai ya kirkiro wani azaba na musamman ta hanyar shugabanni su ringa azabtar da ku. An ce Al-Hasan al-Basri ya ji labarin wani mutum yana mummunan addu'a ga Hajjaj, yana Allah ya tsine ma Hajjaj, Allah ya kwashe mishi albarka, Allah ya tumbuke shi. Sai Hassan al-Basri yake cewa la taf'al, kada ka aikata, rahimakallah, Allah ya maka rahama, innakum min anfusikum utitum, lalle ku ta ɓangaren kawukan ku ne aka yi muku azaba. Wannan azaban da ake muku, wannan tsinuwan ba zai maganin shi ba, zagin shugabanni ba zai maganin shi ba. Me zai maganin shi? Ta ɓangaren kawukan ku ne, laifin ku ne, daga nan aka kama ku. Sai ce inna ma nakhafu idza uzila al-Hajjaj aw mata. Yace abin da muke tsoro idan an cire Hajjaj bin Yusuf ko ya mutu, an talikumul qiradata wal khanazir, muna jin tsoro kada alqiradatu, kada birai, wal khanaziru da aladu su mallake ku. Wato ma'ana kuna ganin Hajjaj ina azzalimi, sai kuka ce za ku zo ku yi masa tawaye, to kila wanda zai muku mulki nan gaba ma alade ne ko biri, wanda ma gaba ɗaya bai da hankali, wa iyazu billah. Sannan kuma ya ce wa qad balagani anna rajulan kataba ila ba'd salihin, ya ce labari ya kai gare ni wani mutum ya rubuta wasiƙa ila ba'd salihin, zuwa ga wasu sashen mutanen kirki, yashku ilaihi jawral umar, yana kai ƙaran mai, yashku jawral umar ilaihi, yana kai ƙaran zaluncin gwamnoni, zaluncin masu mulki zuwa gare shi. An gane wannan ko? Fa kataba ilaihi, sai wannan mutumin kirki sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga wannan bawan Allah, ya ce ya akhi wasalani kitabuka tazkuru ma antum fihi min jawril ummal, ya ce wasiƙanka ya kai gare ni, kana ambatan irin halin da kuke ciki na zaluncin shugabanni, cewa shugabanni na zaluntan ku. To sai yake ce masa wa innahu laysa yanbaghi liman amila bil ma'siya an yunkira al uquba. Ku ji abin da ya faɗa, wa innahu laysa yanbaghi liman amila bil ma'siya an yunkira al uquba, cewa bai kamata ba ga mutumin da ya aikata saban Allah ya ringa musun azaba.
In dai ka yi saɓon Allah, to kada ka yi musu, kada ka kyamaci dan Allah ya sauka ma da azaba. In dai saɓon Allah ya yawaita a gare mu. Sai ce wa ma azunnu allazi antum fihi illa min shu'umin zunub. Yace ba na tsammanin abin da kuke cikin sa face yana daga cikin shu'umci na zunubi. Saboda haka ku tuba zuwa ga Allah. Allah ta'ala zai magance muku wannan. Mu duba Adabul Hasan al-Basri. Sannan na ƙarshe ya zo a cikin littafin ash-Shari'a na Imam al-Ajurri daga Amr bin Yazid, yana cewa naji Hasan al-Basri yana faɗa a kwanakin Yazid bin Muhallab, yana cewa wasu mutane sun zo masa suna gaya masa irin zaluncin da ake musu, cewa suna so su yi tawaye ga shugabanni. A nan sai ya umurce su su lizimci ainihin ɗakunansu, su kulle ainihin ƙofofinsu a gare su, zauna a gida. Sannan sai yake cewa wallahi law annan nas izabtulu min qibali sultanihim, wallahi da a ce mutane idan an jarabe su ta ɓangaren ainihin shugabanninsu, ma labisu a da a ce sabaru, da za su yi haƙuri, da a ce in an jarabe su ta ɓangaren shugabanni za su yi haƙuri, su yi haƙuri wajen biyayya ga Allah, su yi haƙuri da ƙaddara na Allah, su yi haƙuri daga barin saɓon Allah, ma labisu an yarfa Allahu zalika anhu, ba za su daɗe ba Allah ta'ala zai cire musu wannan azaba ɗin. An gane? In suka yi haƙuri wajen biyayya ga Allah, suka yi haƙuri daga barin saɓon Allah, suka yi haƙuri akan ƙaddara na Allah, ba za su daɗe ba Allah zai magance musu wannan. Sai ce wa zalika annahum yafza'una ila sayf. Yace su mutane ba su da wata matsala, babban matsalar su da zaran sun ga shugaba ya zalunce su sai su yi gaggawa zuwa ga takobi, su ɗauki makami su ce za su tumɓuke su. Fa yuwakkaluna ilai, sai a wakilta su zuwa ga makamin. Da zaran sun ɗauki makami sai Allah ya basu da makaminsu. Yace wallahi ma ja'u bi yawmi khairin qatlu. Yace wallahi masu ɗaukan wannan makami ba su taɓa zuwa da kwana ɗaya na alkhairi ba ko kaɗan. Kullum suna zuwa wa musulunci da musiba ne kan musiba. Sannan sai ya karanta wannan aya, wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru. Yace kalman Ubangijinka mafi kyawo ya cika ga bani Isra'il saboda haƙurin da suka yi. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'auna wa qaumuhu. Sai muka darkake abin da fir'auna ya kasance yana aikatawa da shi da mutanensa. Kaga sai Allah ya nuna mana da suka yi haƙuri sai Allah ya magance musu fir'auna. Wa awrasna qaumal ladzina kanu yustad'afun masharikal ard wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru. To wannan shine. To saboda haka Allah ta'ala ya sanya wannan darasin ya shiga cikin kwakwalen mutane, mu gane cewa lallai irin wannan abin da ke faruwa a wannan ƙasar yana da alaƙa da saɓan Allahnmu. Idan mun gano wannan, mu yi tunani, kowa ya ringa tunanin shi mai zunubi ne, kowa ya ringa tunanin ya kamata ya koma zuwa ga Allah. Amma wasu mutane sai su ce su 'yan aljanna ne, laifin na wajen shugabanni. Saboda haka talakawa ba su da wani laifi, shugabanni su ne azzalumai, talakawa 'yan aljanna ne. To irin wannan tunani shi ke ƙara kawo mana musiba a Najeriya. Da zarar mun gane mu masu laifi ne, kuma kowa ya koma gida ya tunanin laifin da yake ya tuba ga Allah. In an samu mafi yawan mu mun tuba, dan ba zai yi a ce kowa da kowa ya tuba ba, mafi yawa sun tuba, to ana fatan insha Allah Allah zai kwaranye mana wannan al'amari. Allah ta'ala shi taimake mu, Allah ya sa wannan darasi wato ya shiga cikin kwakwalenmu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi. Abubuwan da malam ya faɗa Allah ya ba mu ikon ayyuka da su. Allah ya ba malam lada, Allah ya ƙara wa malam ilimi da lafiya, Allah kuma ya mai da gida, Allah ya mai da malam gida lafiya. A gurguje akwai sanarwa guda biyu. Na farko, ga waɗanda suke so su bibiyi wannan darasin da malam ya yi da kuma sauran darasosi da ake yi na musulunci, akwai adireshi na kafar sada zumunta ta zamani wato Facebook. Za su iya login address ɗin Muktar Ishaq Abdulmumini, Muktar Ishaq Abdulmumini, Muktar Ishaq Abdulmumini. Sai kuma YouTube channel a Tafarkin Magabata, shi ma akwai TV, YouTube TV, Akwai adireshin su kamar haka, Tafarkin Magabata. Sannan ƙarƙashin wannan za a iya samun darasoshin malam da ya gabatar a cikin azumi. Akwai majalisin malamai da aka yi da shi a DITV Alheri Radio, za a iya samu a cikin insha Allah. Ga waɗanda suke buƙatan wannan muhadarar da aka yi yau, za su iya ɗaukan wannan lamba su yi sallama a ciki domin a tura musu: 080 6323 0578. Zan ƙara maimaitawa: 080 6323 0578. Amma audio ne shi, ba bidiyo ba. Duk wanda suke buƙatan wannan muhadara da malam ya gabatar yanzu, insha Allah sai su sallama ko kuma su sa masallacin 'Yan Lilo, insha Allah Malam Muktar zai tura musu. Sai sanarwa ta gaba kafin ba shi imam. Goben Allah ya kai mu, karatun da malam ke gabatarwa na goron sallah za a ci gaba insha Allah. Saboda haka kowa ya zo da littafin sa, in Allah ya da za a ci gaba da karatu ga inda malam ya tsaya. Zan ba imam abun magana don ya isar da godiya ga malam.
Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya su tabbata farko zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sa'annan kuma muna godiya zuwa ga malaminmu a Sheikh Yahya bin Muhammad As-Salafi, wanda ya amsa wannan gayyata. Muna fatan Allah Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Na'am. Allah ya saka mishi da alkhairi. Mu kuma da muka saurari wannan karatu, Allah ya ba mu ikon aiki da karatun. Sannan muna roƙon dai malam, duk sanda muka gayyata irin wannan, muna fatan wannan zuwa ya zama zuwa ne na farko, sharan fage ne. Muna fatan nan gaba malam ya ta zuwa, ya dinga zuwa, ya dinga zuwa ta bakin yara, ya ci gaba da zuwa ba iyaka. In ma ban so kaina da yawa ba, ni dai ina roƙon malam inda hali ma ya sa mana karatu tsakanin magariba da isha. Ya kuka gani jama'a? Yawwa, Allah ya tabbatar. Wani ya ce Allah ya tabbatar. Don haka na san kun ji daɗin wannan karatun. Lokacin ma bai isa malam ba, to amma dai kada mu takura wa jama'a, lokacin sallah ya tafi ƙwarai. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Sannan idan Allah ya kai mu ranar Juma'a, akwai timetable na karatuttuka tsakanin Magrib zuwa Isha irin wannan zai fito na masallaci, da sauran darussa da za a riƙa yi. Sannan kamar da kuka ji, akwai littafi da muka sanya na goron sallah, gobe za mu ci gaba da yin shi insha Allah. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya malam, Allah ya ƙara lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.